إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 24 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda daidai da 3 ga watan biyu shekara ta 2024. Wannan kuma in Allah da shine kasa 923 cikin jeren karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya asasa don da'awar shi, da fatan Allah ida nufi, Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. Makon da ya gabata mun kwana ne a cikin Kitabul Manaqib, babu qissati Khuza'a, babun da ke bayani game da kissa na kabilar Khuza'a. Khuza'a sunan kabila ce. Ina fata mun fahimci wannan abu. Mun karanta hadisin da ke wannan babi din cewa akwai wani mutum mai suna Amru ibn Luhayyin ibn Qama'a ibn Khindifa, sai aka ce Abu Khuza'a, ma'ana shine Abu Khuza'a. To shi wannan mutumi kamar da gabata a makon da ya gabata, wasu na danganta shi da kabilar Yamanawa, wasu na danganta shi ga Qurayshawa. To a karatun da za mu yi na hadisi na gaba shi zai ƙara bayyana mana ya lamarin suke insha Allah ta'ala. Imam Bukhari ce qala haddathana Abu al-Yamani qala akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala sami'tu Sa'id ibn Musayyib qala al-bahira allati yumna'u darruha lit-tawagit ولا يحلبها أحد من الناس, والسائبة التي كانوا يسيبونها لآلهتهم فلا يحمل عليها شيء. قال وقال أبو هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم رأيت عمرو بن عامر ابن لحي الخزاعي يجر قصبه في النار, وكان أول من سيب السوائب. إمام بخاري حدثنا أبو اليمان، أبو اليمان يبام حديثي قال خبرنا شعيب، شعيب يبام حديثي عن الزهري لقى إمام الزهري قال سمعت سعيد بن مسيب، ناي سعيد بن مسيب قال yake cewa albahira, ita kalmar bahira ɗin nan wanda ta zo a cikin Qur'ani a cikin suratul Ma'ida, Allah yake cewa min waja Allahu min bahiratin wala sa'iba zuwa ƙarshen aya. To ita wannan bahira da ake magana mecece ita? Sai ce allati yumna'u darruha litawagit, wadda ake hana nonanta. Darruha shine wato labanuha, nonanta, litawagit wanda ake saboda gumaka. Wato dabbar da aka an ce haihuwa take yi, idan sai ya dabba ta fa masu 'ya'ya guda biyar, na shida idan namiji ne, kun fahimta, sai a yanka sai a cinye shi. Amma in mace ce To kihi sai a ce an bar wa gunki, wato gunkin da ake girma wannan dabba ɗin, sai ya zama ba za a hauta ba, ba za a yanka ba, ba za a siyar ba. Ina fata kun mace abin nan. Nonon tafa to ba za a sha ba, sai dai a mene? Sai dai a bar wa 'ya'yanta da gumaka. To ita ke cewa albahira. Jama'a kun mace abin ko? To sai ce kuma wala ya halubuha ahadun minan nasi, ma'ana shine wani mutum ba zai taɓa tatsarta da sunan ya sha ba. A wani suka ce sai dai in baƙo ya zo babu nono ce shi ana mai haka ɗin, amma sai a ce wannan ta zama ta gumaka. Da haka duk inda ta je, ko shan ruwa ta je ko kiwo ta je, sai a buɗa mata, kayan Allah ne a wajensu. Ina fata kun fahimci wannan abun. To ne ce albahira. To wannan irin tsarin ba Allah ne kawo ba, su ne suka kiro wannan abun. Sai ce wa sa'iba, da Allah ce wala sa'ibatin ɗin nan, kun fahimta? To ita sa'iba ɗin nan allati kanu yusayyibuna hali alihatihim, ita ce dabbar da suke tasibin ta ga allolinsu, ma'ana allolinsu ne gumakansu a lokacin. Tasibi shi kuma abin suke cewa malamai suka fasara shi ne mutum ne zai ce idan Allah ya mai kaza, kamar alwashi ne, sai ya ce to idan ya dawo lafiya ko umma ta shi ta yahu, dabbar shi kaza ya bar wa gumaka. Da haka da ya samu wani buƙata ta biya, sai ya ce to wannan sa'iba ce ita wannan dabba. Ba sa yin haka sai ga mene kuma dabba mace. Da haka ita ma the same, ba ci, ba za a ci ba, ba za a kaza kaza, sai dai in ta mutu to sai su tarayya wajen cin wannan dabba din. Ina fata kun fahimci wannan abun. To wani su ake cewa as-sa'iba kenan. Sai ce fala yuhmalu alaiha, ita ba za a ɗora mata kaya ba, ba za a sha ba, kuma ba za a ɗora mata kaya ba, tana ta yawo dai a gari ne kawai. Qala, sai ce wa qala Abu Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah Allah ƙara masa da ya ce qala nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da mace Allah tabbata a gare shi ya ce ra'aitu Amr bin Amir, na ga Amr ibn Amir ibn Luhayyin al-Luhayyin al-Khuzai, ba Khuzai kenan, ya juru qusbahu fin nar, yana jan hanjinsa a wutar jahannama. Qusbu shine al'am'a, an fahimta? Al'am'a'u ba shine hanji ba? Yawa, ba shine Allah ba labari yan wutan suka sha ruwa ba? Me Allah ki ba sautu Muhammad ma ko? Inda Allah ki am'a'ahum dai. To shine qusbu, shine hanji. A suka ci ba ka ce mazawuri, kun san hanji ba abu ɗaya ba ne, akwai wannan mai abu na, akwai kuma da yake dogo haka yana layi layi. To wannan shi ake cewa mazawuri a yaren mahauta kenan. Wasu ka ce mazawurin, to ma duka dai ana ce da shi dan a waje guda ɗaya suke. To annabi ya ce ya gan shi yana yawo da shi a gidan wutar jahannama. Sai malai ce wa kana awwala abura ce wa kana awwala man sayyaba sawa'iba. Shi Amr bin Luhai ɗin nan shine farkon wanda ya fara sakin dabba da sunan cewa ita wannan sa'iba ce. To a wani hadisin da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, annabi yana faɗa cewa shi wannan Amr bin Luhai ɗin nan, kaga ce an ce bin Amr bin Luhai, wasu danganta shi zuwa ga mijin maman shi ne, sannan a danganta zuwa kakan nasa, amma dai duk mutum ɗaya ne, wala iskala fi. To shi wannan mutumi shine mutumin da annabi cewa shine mutum mai fara canza addinin Ibrahim. Tunda annabi Ibrahim ya kwanta ya rasu bar ƴaƴansa jikokin suna kan addinin musulunci ne, suna kan tauhidi, suna kan faɗa da gumaka da bautar gumaka. To aka ce ana nan ana nan, kamar da Ibn Ishaq ya ruwaito cewa shi wannan mutumin Amr bin Luhai ɗin nan mutum ne attajiri mai kuɗin tsiya mai daraja, saboda aka ce yana da raƙuma sun fi 10,000. Ba wai 10,000, yakan yanka 10,000 an zo aikin hajji ma a yanka wa alhazai, ina ba ta fahimta. Kuma yakan shirya tufafi sun fi 10,000 da zai ba alhazai ya ce da su. To mutum da kaga dole tun da yana da wannan ƙarfi dole zai samu influence, haka ne ko ba haka ba? Kaga duk da kuke ustazanan da zai shigo da ba muku dala ɗari ɗari nan, Nan da wata ɗaya ƙarawa muku sai ga ana da an gana shi labai labai, kwana biyu baka leƙo ba, lafiya dai ko? Ba ka ba ne ba. Kai, naira fa matsala ce fa. Wallahi naira matsala ce. To ina ga malamai da ustazai su neme ta. Zaman da muke ciki naira, wa'azi da karantarwa suna buƙatar kuɗi. Wallahi suna buƙatar kuɗi. Ai karatu gashi na available ko ina ana baza shi. Yanzu fa yanzu an yi ba magariba na an yi, yanzu gashi ana wani, da asuba ma an yi, da rana ma an yi. Kai da kuɗi muke raba haka kake tsammani? A ce a raba da safe an yi istiƙama ne ko? Wanda an gama istiƙama ko? To ka gani sharhu sunna, an yi sharhu sunna da safe, sannan bayan nan kuma aka zo aka wani alkori shi ma yi ko? To ba samu, amma daidai na yi da akalla da a ce wasu huɗu ana raba kuɗi, ai awa ɗaya ana raba kuɗi, wallahi duk cika masallacin za a yi. Ko ɗin nan ma rigula a tanda sai an ce muku ku koma kuma waje, wallahi da sai an kokore ku. To ka ji ma titin nan sai an kosulo. To ka zare ma daga wani waje an ga tasowa daga zare, ai zare baki za ce sosai kuwa. A gani Ala Albani ala kadar hama yake cewa in kun jina wasu maganu ba da ku nake ba, ya ce mana idan na bari ban yi wannan magana ba, ku da kuke da gasken, wasu da ba da gaske suke ba za su mamaye wajen ku, su tutture ku, su shiga nafi ka iyawa ba, duk su tutture ku gefe. Ce to amma wannan maganin saƙon su nake kaiwa. Sai a ce ya cika zafi, ya cika wulakanci, ya cika girman kai. Ya ce to haka ake so din, sai su koma gefe. Amma in suka zo shi kenan. Da haka wannan bawan Allah Amr bin Luhai mutum ne mai kuɗi gaskiya, an da ake ba tarihinsa, kuma kuɗin nashi sai abin da dole zai mallaki zukatan mutane. Ina fata kun fahimci abin, taimakon masu miskinai, sadar da zumunci da kaza da kaza da kaza. Ɗan kasuwa ne, ran sai je kasuwanci Sham. A lokacin ƙasar Sham akwai Amalikawa. Kun san Amalika ko? Wasu halittu nan suna ɗibga-ɗibga ne haka za gansu, da tsawo da ƙiba, wasu ƙarfafa, Larabawa ne su ma, amma Amalik akan ce da su. Kun bayyana ya je can sai ga wasu gumaka ana bauta, shi fa ana bauta Allah ne fa a garin su lafiya lau, Allah wahdahu la sharika lahu. Da ya ga ana ga gumaka nan kuma sai tambaye su wannan me kuke da suka ce ha ai wa'annan manya ne, idan ana fama da faruwa su muke roƙa su kawo ruwa, idan ana fama da talauci su muke kawo arziki, idan za mu ji yaƙi su muke roƙa su ba mu nasara da kaza da kaza. Suka kwaɗaita mai da abin. Foreign ideology kenan. Kawai da ganin wannan abin sai wannan idea din shine sai ya ɗauko ce to ku bani guda ɗaya mana. To ka san dole irin babban mutum akwai diplomatic abubuwa tsakanin shi da wasu gwamnatoci. Sai aka kintsa gunkin Hubal sai aka bashi. Da ya zo da shi shikenan sai ya zo ya aje a garin Makka. Yana kwanta bacci kuma sai mafarki ana ce mashi ai ka je wajen waje kaza za ka ga wasu gumaka, ka ɗebo ka kawo su ka kira mutane, za a amsa maka kiran da aka yi maka, kiran da kai musu. Ya je wajen rafin da aka kwatanta mai sai ga da suwuddan ya gusa wai wuka da duk sai ɗebo ya raba wa ƙabilu, ya zo kafa Hubal a nan wajen, sai ya ringa kiran mutane kuma zuwa gabatar wayannan gumaka din. Shine annabi ce to daga nan ne aka fara canza addinin Annabi Ibrahim a garin Makka. Kuma shi wannan mutumin shi ya kawo wannan canjin, mutane suka biye masa kuma akan haka din. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To abu na farko na da cewa to wannan mutumi dai ba shi ne kenan. Ina fatan fahimta, kasancewa shi ma jagora ne ba ma ga magarba ne a cikin Qurayshawa din. To sannan kuma yana mana irin ta'addancin da ya je kawo. Shi na kenan duk sanda ka je wani gari akwai alkhairi akwai sharri a wasu garare. Garin ku bai haɗa dukkan alkhairi ba, to kar ka ɗauko sharri ka kawo mutane garin ku, ka ɗebo alkhairan ka kawo mutane amma ba sharrin ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Idan ka je ka ga wasu abubuwa da ake na sharri sai ka ƙyale musu, abu na alkhairi sai ka irin abin da su Sardauna sukan ga a Najeriya kenan. Sardauna idan suka je Ingila Sai ya ga wata makaranta ta aikin gona, sai ce a me ake ce ai nan ana renon iri ana kaza, sai ce to ni ma a Najeriya a zo a yi mun. Abin da suka ringa sassa da wani kenan. Sai a zo Najeriya sai a kafa Agric wane ne ga institute kaza haka. In je ga nan kuma gashi nan makera ce ana kera motoci kaza, sai ce to ni ma a zo a yi mun. Haka abin da suka ringa kenan. To amma bautar su ga wani Allah da shirka fa, ko misƙal zartin sausa don bai ɗauki ko ƙwara ɗaya ba. Tafawa Balewa bai ɗauki ko ƙwara ɗaya ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka masu zuwa waje akwai za ku je ku da abubuwa kala biyu, akwai alkhairi akwai shari. To ku bar sharri ce inda yake, kar ku ɗauko abin da bai dace da mu ba ku zo ku kawo mana ku ce kuma kuna kiran mutane a kansa. Jama'a an fahimci wannan abin ko? Allah shi kyauta. To malam ya ce babu qissati Islami Abi Dharr Ghifari radiyallahu anhu, wato babun zai bayani game da kissa na musulunta Abu Dharr al-Ghifari, Allah ƙara masa yadda. Haka yake a naku kuma? Sai ce babu qissati Zamzama, babu zai bani kissa na Zamzam. Wannan duk manaqib ne dai na garin Makka da yake da shi. Malam ce qala haddathana Zaidu ko Ibnu Akhzama qala Abu Qutayba Salamu ibn Qutayba حدثني مثنى ابن سعيد القصير قال حدثني أبو جمرة قال قال ابن عباس ألا أخبركم بإسلام أبي ذر؟ قال قلنا بلى. قال قال أبو ذر كنت رجلا من غفار فبلغنا أن رجلا قد خرج بمكة يزعم أنه نبي، فقلت لأخي انطلق إلى هذا الرجل كلمه وأتني بخبره، فانطلق فلقيه ثم رجع، فقلت ما عندك؟ فقال والله لقد رأيت رجلا يأمر بالخير وينهى عن الشر، فقلت له لم تشفني من الخبر، فأخذت جرابا وعصا ثم قلبت إلى مكة فجعلت لا أعرفه ولا أكره أن وأكره أن أسأل عنه وأشرب من ماء زمزم وأكون في المسجد. قال فمر بي علي فقال كأن الرجل غريب. قال قلت نعم. قال فانطلق إلى المنزل. قال فانطلقت معه لا يسألني عن شيء ولا أخبره. فلما أصبحت غدوت إلى المسجد لأسأل عنه وليس أحد يخبرني عنه بشيء. قال فمر بي علي فقال أما نال للرجل أن يعرف منزله بعد؟ قال قلت لا. قال انطلق معي. قال فقال ما أمرك وما أقدمك هذه البلدة؟ قال قلت له إن كتمت علي أخبرتك. قال إني أفعل فإني أفعل. قال قلت له بلغنا أنه قد خرج ها هنا رجل يزعم أنه نبي، فأرسلت أخي ليكلمه فرجع ولم يشفني من الخبر، فأردت أن ألقاه فقال له أما إنك قد رشدت، هذا وجهي إليه فاتبعني أدخل حيث أدخل، فإني إن رأيت أحدا أخافه عليك قمت إلى الحائط كأني أصلح نعلي وامضي أنت. فمضى ومضيت معه حتى دخل ودخلت معه على النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فقلت له اعرض علي الإسلام، فأعرضه فأسلمت مكاني. فقال لي يا أبا ذر اكتم هذا الأمر وارجع إلى بلدك، فإذا بلغك ظهورنا فأقبل. فقلت والذي بعثك بالحق لأصرخن بها بين أظهرهم. فجاء إلى المسجد وقريش فيه فقال يا معشر قريش إني أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقالوا قوموا إلى هذا السابئ. فقاموا فضربت لأموت، فأدركني العباس فأكب علي، ثم أقبل عليهم فقال ويلكم تقتلون رجلا من غفار ومتجركم وممركم على غفار، فأقلعوا عني. فلما أن أصبحت الغدا رجعت فقلت مثل ما قلت بالأمس، فقالوا قوموا إلى هذا السابئ، فصنع بي مثل ما صنع بالأمس. وأدركني العباس فأكب علي وقال مثل مقالتي بالأمس. قال Fakana hadha awwala Islami Abi Dharr rahimahullahu ta'ala. Imam Bukhari ce qala haddathana Zaid ibn Akhzam. Zaid ibn Akhzam ya ba mu hadisi. Qala Abu Qutayba, Abu Qutayba yake cewa, wato shi Abu Qutayba shine Salam ibn Qutayba ɗin. Abu Qutayba Salam ibn Qutayba, kakar dan shi Qutayba, baban shi Qutayba kenan. Yace haddathani Musanna ibn Sa'id al-Qasir, Malam Musanna dan Sa'id al-Qasir ya ba mu hadisi. Qala haddathani Abu Jamra, Abu Jamra ya ba mu hadisi. Qala qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce da mu, ala ukhbirukum bi Islami Abi Dharr, ya ku ɗalibai bana ba ku labarin musulunta Abu Zarri ba? Qala Abu Jamra ya ce ƙulna, muka ce bala, haka yake, a ba mu labari. Qala ya ce qala Abu Dharr, wata ran Abu Dharr yake cewa kuntu rajulan min Gifarin, na kasance mutum ne daga kabilar Gifarawa. Fa balagana anna rajulan qad kharaja, sai labari isa gare mu cewa wani mutum ya fito bi Makka, a garin Makka, yaz'umu annahu nabiyyun, yana riya cewa shi annabi ne. Fa qultu li akhi, sai na ce wa ɗan uwana, sunan shi Unais, ɗan uwan nasa kenan, ya ce da shi in taliq ila hadha rajul, tashi ka tafi wajen wannan mutumin da ke cewa shi annabi ne, kallimhu, ka je kai masa magana, wa'tini bi khabari, ka zo mun da dukkan labaran da bayanan da ya kamata daga wajen wannan mutumi din kenan. Fantalaka, sai dan uwan na juya ya tafi, falaqiyahu, ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, thumma raja, sannan ya dawo. Fa qultu, nace da shi, ma indaka, me ke wajenka? Fa qala, sai ce wallahi, na rantse da Allah, laqad ra'aytu rajulan ya'muru bil khairi, na gan shi wani mutum ne yana umari da dukkan alkhairi, wa yanha 'anil sharri, yana hani da dukkan sharri. Wannan fa ya dunkule magana kaka, ina fatan fahimta. Wato watakila shi Unais labarin ya mai yawa ne, in ya ce zai ba da bayani bayani ɗin sai ga kaman zai bata shi ne, sai dunkule kawai. To amma shi Abu Zarri sai ya ce fa qultu lahu, sai na ce da ɗan uwan nawa, lam tashfini min khabar, ina fatan fahimta, baka warkar da ni labari ba, baka gamsar da ni ba. Fa akhadtu jiraban wa asan, sai na ɗauki buhu ko kuma jaka ko burgame, shine jirab, wato masaki abin da aka dan na guziri haka, wa asan, da sanda. Thumma aqbaltu ila Makka, na to har zuwa garin Makka. Faja'altu la a'rifu, na ringa ƙoƙarin in gane shi kuma ban gane shi ba. Wa akrahu an as'ala anhu, kuma na kyaman tambayi wani game da shi. Wa ashrabu min ma'i Zamzama, to sai na ringa shan ruwan Zamzam, shine a matsayin abinci na. Wa akunu fil masjidi, ya zama masallaci nake zama titir a wajen gaba ɗaya. Ina fata kun fahimci wannan abin. Wannan shine mahallin shaƙi sati Zamzam ɗin kenan, ko zikiru Zamzam kenan. Qala, sai ce fa marrabi Aliyu, ana haka ne sai wataran Aliyu dan Abi Talib ya zo wucewa wajena. Fa qala, sai ce da ni, ka anna rajula garibun, wannan mutum kaman bako ne kai ko? Ina fata kun fahimta. Wato Balarabe yana da wata ɗabi'a ta garin malam, shine girmama bako, mutunta bako. Kun fahimta? Har wawan bako ake, wawa ta bakin aka yi bako wawa, har su Abuja da kake gani suna kashe kuɗi masu yawa don su tarbi baki, don a kyautata baki. Suna da wannan ɗabi'a, kyauta baki, sannan da kyautata makwabtaka da zumunci. Shi sa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mai bai rusa wayannan abubuwan ba. Allahu akbar. Abin da yake mai kyau mai kyau ne, koya aka juya. Ba mun kanta da ku ba, annasu ma'adin kan ma'adin, mene ke ce khiyarun fil jahiliya, khiyarun fil islam za faquhu ko faqihu. Ina fatan fahimta. So abu mai kyau sunan shi mai kyau ko ina yake. Da haka da annabi ya zo ina ɗabi'u nasu sai ce a bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ne in completing, in cika kyawawan ɗabi'un da kuke da shi. A cikin kyawawan ɗabi'un inda kuka za in cika ma, in ƙara maku sharhi da ƙarin bayani, waɗanda ba ku da su in kawo maku su. Da haka ba aiko manzon Allah dai destroy ɗin komai da ya tadda ahlul jahiliya ba. Da haka duk abin da ya zo to ana kallon shi da ido na musulunci ne da ƙa'idojin shari'a, sai a bashi matsayin da ya dace da shi a cikin shari'a. Ina fata kun fahimta. Kun ga kuskuren da iyayen da kakanninmu suka yi na boko kenan. A lokacin da boko aka zo da ita, Kawai sai suka rejecting gaba ɗaya. Duk da wasu na ba akwai wani uzuri, domin wanda ya zo da bokon ba abu ne na amince da shi ba. Yahudu Nasara ne zo da shi, ya zo da ɗan gajeren wando, matar shi da ƙirji a waje da ɗan abin nan. Kaga mu lokacin ina yana da wahala mutane su gane wani abin. Sannan ya zo da cross ɗin shi yana bauta wani ba Allah ba. Lokacin ba a san wannan abin a yankin nan namu ba, ba a san wani addini ban ba musulunci ba kakaf a wannan yankin namu ƙasa Hausa. Da haka kakanni ya musu ba sai da wannan abin ba. Amma ina ma da a ce malaman sun tsaya da shugaban sun kalli abin da wannan bokon suka zo da shi, sai su zauna su yi mai tsarin da ya dace da addininmu. Wataƙila da yanzu mun wuce abin da muke kai na harkar karatun nan, kuma wataƙila da illar da ya mana da ba zai ba. Don haka sai aka kauce aka watse abin, su kuma su daina ba, su kan ga ɗiban yamu suna sa a irin nasu tunanin. Kaga da mun ɗiba mun gyara abin ya tafi da tunaninmu, to da wataƙila ba haka ba. Jama'a, fata kun fahimci wannan abin. Allah da shi kyauta. Da haka annabi sai na Ali dan Abi Talib, Allah kara masa, da ya ga wannan bako ne sai ya ce to bari ya ɗauki wannan bako ya gida da shi. Kuma kamar da malamai suka ce, wani yana cewa Aliyu lokacin zuwan Abu Dharri, to bayan zuwan musulunci ne da ɗan shekaru ba abu na, saboda lokacin da aka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin annabi, malamai sun saɓani shekara Aliyu shekara nawa ne a lokacin. Wasu sun ce 7, wasu sun ce nawa, sha na shida, wasu sun ce 8, akwai ma cewa 10. To ka ko ɗan shekara 10 ne, kaga mewa ba zai samu irin wannan har da wani babban mutum da yake zai communicating da shi ba. Kenan kaga suka ce aƙalla kirmewa an samu shekara 6 bayan hijira a lokacin da shi Abu Dharr, lokacin kuma Aliyu ya zama mene, ya zama saurayi. In ka ce yana da shekara 10 aka aiko manzon Allah, ga shekara 6, kaga ya zama saurayi, dan shekara 16 ai magana da shi kenan. To ya koyi wannan ɗabi'u, musamman kuma da ya tashi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga duk wani makarim akhlaq dole zai koya. Allah samu dace. To shikenan, ka annar rajula garibin, ya ce kai wannan dai kaman bako ne ko? Qala, sai ya ce qultu, sai nace na'am, ƙwarai bako ne. Qala, sai ce fantalik ila manzil, ta juya mu tafi zuwa ga gidanmu. Qala, sai ce fantalaktu ma'ahu, na juya muka tafi tare da shi. La yas'aluni an shay'in, shi baya tambaya ta game da komai, wala ukhbiruhu, ni kuma bana bashi labarin komai. Haka aka tafiya kaman kurame. Ina fatan fahimta. Yawwa, falamma asbahatu, da na wayi gari, gadautu ilal masjidi, sai na ne sammako zuwa ga masallaci, li as'al anhu, dan tambaya game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa laysa ahadun yukhbiruni anhu bi shay'in, ba wani wanda zai kuma iya ba labari game da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, ya ce ana haka. To aka ce a ruwaya sai aka ce haka yi wuni yana kafa kafa, yana ya nemi yaya zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har dare ƙara yi masa. Fa murrabi Aliyu, sai Aliyu sake wucewa. Fa qala, sai ce amana lirrajuli ya arifu manzilahu ba'd, har yanzu dai lokaci bai yi ba ga mutum ya san masaukin da ya zo, ya san ina ne ya zo, wajen wa ya zo. Ina fatan fahimta. Nala, akwai wanda ya zo da ana a cikin naku? Ko nala ne duka naku? Eh, nala ko duka. To ya zo, akwai ruwa da suka zo da amal'ana, ashe lokaci bai yi ba. Wasu ce kilabi ne aka wannan, duk dai ma'anar shi guda ɗaya, ashe lokaci bai yi ba mutum baƙo ya san gidan da ya zo, wajen wa ya zo. Ƙala, sai ce ƙultu, na ce la, na ce har yanzu kam. Ƙala, sai to in talik ma'i, to ka zo mu tafi gidan namu dai, in ji Aliyu kenan. Ƙala ce, sai ce fa ƙala ma amurka, Aliyu ce kai bawan Allah, kwana 3 kenan, menene al'amarinka? Wa ma aqdamaka ila hadhihi albalda, me ya iso da kai wannan gari? Ƙala, sai shi ya ce fa qultu, sai na ce qultu law, sai na ce da shi in ka tamta alayya akhbartuka, idan za ka ɓoye sirri na to zan baka labari. Sharaɗi kenan, ko ba haka ba? Yau don bai san da wa yake mu'amala ba, domin wannan kyautata da ke masa normal ne dama a wajen Balarabe. To amma shin zai tambayi ɗan adawa ne ko mai ƙauna ne? Kun fahimta? Da haka sai ce to sai an bashi alƙawarin cewa ba za a tona mai asiri ba. Ƙala, sai ce fa inni af'al, ya ce ni ɗin nan zan aikata abin da kace na rufe asiri ɗin. Ƙala qultu lahu, sai na ce da shi balagana annahu qad kharaja ha huna rajulun, Labari isa gare mu cewa wani mutum ya fito a nan, yaz'umu annahu nabi, yana da cewa shi annabin Allah ne. Fa arsaltu akhi liyukallimahu, sai na aiko dan uwana dan ya magana da shi. Faraja lam yashfini min al-khabar, ya dawo gida bai warkar da ni ba daga labarin da nake so. Faratu an alqahu, sai ga kai ni bari in je in haɗu da shi. Fa qalu, sai ce da shi, amma innaka qarrashatta, kai ɗin nan kan an datar da kai. Ina fatan fahimta, ma'ana kaman ka ce mene, kaya sun tsinke gindin kaba. Ina fatan fahimta. Yawwa, sai ce hadha wajihi ilaihi, ka gani nan wajen shi na nufa, shine hadha wajihi ilaihi, nan fuskata shi na nufa, ma'ana shi nake so, wajen shi zan tafi yanzu. Fattabi'ni, ka biyo ni, udkhul haythu adkhulu, duk inda na sa kafa ka sa kafa, eh, duk inda shiga ka shiga. Fa inni in ra'aytu ahadan akhafuhu alayka, ni idan na ga wani mutum ɗaya da nake ji maka tsoron shi, ma'ana a wannan lokacin duk wanda ya ga Aliyu ya ga wa kenan? Ya ga manzon Allah. Duk wanda ya ga Abubakar ya ga wa? Duk wanda ya ga Bilal a lokacin ya ga manzon Allah. Akwai waɗannan su Ammar. To wannan da an ga mutum da su sai ce to wataƙila wannan shi ma cikinsu ne. Ina fatan fahimci wannan abin. To kuma ba zaman lafiya, za ka ci dukan tsiya ne, ka shiga uku aka gane kana tare da manzon Allah. Ina fatan fahimta. Eh, an sha wuya fa. Addinin da kuke kallo fa, don da ke tsammanin za a ci bilis addini, wallahi sai Allah ya jarraba ku. In dai addinin za ka fa sai ka ɗanɗana jarraba wannan fa. Eh, ko da daɗi ko da abin nan, galiban ma an fi ɗanɗana wuya ne a ciki. Kun fahimci wani abin? Akwai wani mai da'awa ta gaskiya ne taɓa rayuwa a duniyan nan, ku gaya min shi wanda ya yi akan gaba shi wannan kwai da na cinye kaza yana ci a tarihi. Ni da a marar tarihi ban san wannan abun ba. Haka suke karewa kayaniya da jama'a da azzaluman shugabanni, haka ke karewa. Kun ga dai irin kawaici na Imam Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, da kamun kai da kaza kaza, amma shi ma bai tsira ba, sai da aka jijjibge shi, shi ma har aka kwasa karya mai hannu. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Akan fatawa ƙwara ɗaya kuma fa. Su a lokacinsu akwai ilimi ma, akwai sunna, akwai kaza, akwai kaza, kuma akwai malamai ba shi kaɗai ba irin shi. Akwai wanda shin fi shi zafi ma, kamar al-Imam Ibn Abi Zi'ibin. Ina fatan fahimta, sun fi shi zafi sosai, amma kaga da ka bai tsira ba. Shi ma haka aka ga Ahmad bin Hanbali, Abu Hanifa, Shafi'i, balantana Ahmad bin Hanbal ɗin waye bai ɗanɗana ba? Imam Bukhari, Imam Nasa'i. Hai, wato tafiyar da kamar yadda ce maka, ina baku labarin daura da ke cewa don da ya shiga hanya fasan akwai rikici dama, akwai kaya a ciki. To ma ka je wannan kaka ɗauki mutanen mu ne yanzu. Annabawa guda nawa aka shi annabawa? Eh, ga nan Allah cewa ka ayyin min nabiyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathirun wa ma wahanu lima asaban. Ruwa ta ce kuma ka ayyin min nabiyin qutila. Ina fata ga can zalika ba asawa kanu ya tadun, inda ake cewa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqqin, suna kashe annabawa banu Isra'ila. Annabi da an kashe shi, kuma annabi Muhammad shine fa kowa iya basira. Na farko dai duk duniya wannan alal itlaq ba ai mutum irin annabi Muhammad ba. In dai mutum ne da Allah ya halitta, ko halitta ne shi ko ba mutum ba, ba ai wani irin annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama, ba ai mai gata irin annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimci wannan abu. Sannan ba ai wanda Allah ya tara wa kamala ba, in dai mutum ne irin kamala da Allah ya tara wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To amma duk da haka da ya zo ce da su qulu la ilaha illallah tuflihu. Ku ji abin da ya ce da su ba, ku ce la ilaha illallah ku rabauta ranar alkiyama. Suka ce kazzabun sha'irun majnunun yuridu an yatafaddala alaina. Gashi nan haka. Sannan aka bi shi kuma da mene? Da duka. Aka fasa masa kai, sai da jini ya zuba cika takalminsa.
Har da wani wajen cirewa sai da aka haƙorin wani fita cikin sahabbai, ƙarfen da aka kafa masa, sai da ya tawo yana tafiya ma bai masa inda za shi ba daga Ta'ifa, sai da ya zo na rara gefen shiga Maka garinsu, yana rara gefen ya shiga garinsu Maka, amma ta gagare shi shiga. Ina fata kuma ci abin. Ya je can Ta'ifa bai ji daɗi ba, nan ta yi ƙunci garin Maka, sai ga bari ya karkaɗa can wajen dangi Ɗa'ifa ko za a samu wanda za su taimaka mashi. Yana masu taimako. Haka rayuwa take. Suwa za su taimaka mashi isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki? Ka kuma ta kafin nan a aikin haji, duk in ka zo aikin haji ya Wike cewa waye zai taimake ni, Allah zai mai alƙawarin kaza da kaza, wai sai ga ana war da ya tsaya ku tattauna da mutane, sai Abu Suhailu da baban shi a wane ne abin nan Abu Lahabi ya ce wannan ɗanmu ne ya haukace ne, ka ku ɓata lokacin ka akan shi. Wani ya ce mu kaga mutanen ga danginmu ne, mu haƙuri muke da shi. Haka aka lalata mai da'awa. Kai, abun fa ba mai sauƙi ba ne. Ba ina nufin discouraging ɗinku ba ne fa, amma ina ga muku yadda abin yake ne. Ina fatan fahimta. Haka manzon Allah ga wannan wahalar, duk aikin hajji yana bi tanti tanti. Jama'a kuna son ga muku saƙon Ubangiji nan, suka ce suna so. Da ya faɗa sai a ce ƙarya yake, ɗanmu ne, mun fi kowa sanin halin shi, mu ma haƙuri muke da shi. Wasu ji mahaukaci, wasu kaza da kaza. Ya tafi Ɗa'ifa, gari ya ƙunci. A Ɗa'ifan ne kuma kafin ya je an je an tura 'yan saƙo, wai ma dan ba waya ba intanet a lokacin. Ga yaran ya taho zai ɓata muku gari, kaji wai annabi zai ɓata gari. Kamar da aka ce wa malamin Albani, wai kana ɓata, kada menene, kana ɓatar da mutane. Ina fatan fahimta. To alqailu wal maqulu wal maqula lahu qad matu. Da wanda ya magana da aka ga duk sun mutu kuma sun tafi wajen Ubangiji. La haula wala quwwata illa billah. Jama'a mu yi abin da ya kamata. Da haka annabi na zuwa ɗaifa suka sa yara aka yi mai atiri, jifa rakakam rakakam rakakam, haka aka koro shi. Manya suna dariya ana abin nan. Da haka annabi ya taho kan shi ma gashi na ina ne, sai da ya taho mala'ika zo da mala'ikan dutse. Annabi ya ce Allah ce gashi wannan mala'ikan dutse bai taɓa sauka ba. Duk abin da kake so a mutanen faɗa, in dutsen kake so a murƙushe su gaba ɗaya duk a gama. Annabi ya ce kai, to kuma aka murƙushe su wa zai addinin? Ce ni dai ina fatan Allah shirya da su su musulunta. Malam Albani ke ba mu labari, in ba na mata ya ce Huzaifi ko? Eh? Huzaifi ɗan Ɗa'ifa ne shi ma. Da ya zo yana kanta wannan kisa a Ƙur'ani, aka ce sai fashe da kuka. Ye kuka, ye kuka, ye gaba, aya ta ƙici gaba. Da ga malam ba mu taɓa kanka irin kuma ce oh, ya ce ashe su ne manzan Allah ke cewa a ƙyale mewa za su yi musuluncin nan. Da annabi ya bai ta kakanninsu da shi kenan ba za mu haife su ba. Ina fatan fahimci wannan abu. To haka manzo Allah ya rinka shan wannan wahalar. Ya sha fama, ya zo garin Makka ma aka ce kai an yanke shawara kawai a kashe shi kawai. Last decision kenan, mala'u. Eh, wa qala al mala'u. Ai da kaji mala'u a Qur'ani to sai dai Allah kyauta mala. Ko ina kuja aka kira mala'u aka ambace su, aka yi bisa Qur'ani. Ina fatan fahimta. Da haka haka zo manzon Allah ya baggar Maka, yana son Maka, har yana cewa Maka ke ce garin da na fi so a duniya, amma gashi dangina sun kore ni. Da ma zai fitan sai da ya ɓaɓɓoye, ya bi nan, ya bi lungun nan, ya bi lungun nan, ya bi can haka, ya sassaka ɗadeji kuma ɓoye a wani kogo. Sai da aka kwana uku gari ya ɗib an gama neman su tukuna, sannan manzon Allah ya fito. Haka ma da aka je Badar ɗin haka aka sha wahala. A Badar ɗin haka aka je, bayan an je garin da aka zo aka sha, aka zo aka yi ta huɗu. Bayan ai Badar ɗin annabi ya yi addu'a, ya yi addu'a da ƙarshe Allah ya ba da nasara. Aka zo Uhudu, nan ma aka kuma. Aka zo a Hazabi da Khandak kenan, nan ma dai tsoro ya cika. Haka dai aka yi ta wannan gagarmaya. Amma a hakan Allah na ba manzon Allah nasara. Shine wa'azin da muka yi lokacin da muka je Bauchi wajen Malam Idris.
Na faɗi wata magana cewa mutane yadda ake gane nasara ba da yadda da yau muke gane nasara ba ne. Yadda nasara Allah ke kwantafa yake kwatanta ta ba yadda mu muke kallo ba sosai. Domin abin da mu muke kallo gaba ɗaya nasara shine a ce kana komai da yadda kake so haka ke faruwa, da motoci da gidaje da kuɗi account da daloli, awwa wane ya ci nasara kenan. A shi Allah a wajen shi ba haka yake ba. Mai yiwuwa ma baka dare ce nasarar take nan wajen. Kamar da muka kawo hadisin gulam, nasarar yaron shine ya mutu, bayan mutu aka yi addini, to yaron ya ci nasara. Shin shi sarki da ya kashe yaron nan da shi yaro da ya mutu bayan sakamakon mutuwar shi duk gari aka musulunta, waye ya ci nasara? Amma shi sarki na nan yana mene? Yana hura hanci har da jan babbar riga, ba zan bazan ya tafi fada, ya je kato kujera ya baje, ai mun gama da shi. Aka ce in qad waqa bika hadharuka, abun fa da kake tsoro ya faru. Ce mene? Qad amana nasu. Ce iye, suka yi imani ba an kashi suna abun. To ita nasara haka take. Kuma Allah ce qul lil ladina kafaru satughlabuna wa tushuruna ila jahannama. Ba wannan ana ke son kawai da Allah ke cewa innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabila fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna wal ladina kafaru ila jahannama yuhsharuna. Za su tara kuɗi su ta makirci, amma ƙarshe me zai kasance a rayuwarsu? Shine asara. Yanzu duk yadda baka san musulunci ba kai saka danna addinin musulunci ba, ba kai sa ba. Wannan abin da ake Falasɗina, ƴan uwanmu a ƙasar Falasɗin, na'am ana kashe mu, ana kashe musulmi, kuma muna jin ciwo da ɗaci, ba ma kwanciya mai daɗi. Allah ya san irin damuwar da muke shi akai, ba abin da za mu iya kawai. Amma fa abin kuma ya ba da wata fa'ida wadda Allah kaɗai san iyakarta. Kuma thousand of people suke musulunta a duniya kullum sakamakon kuma wannan abin da ke faruwa. Ƙur'anai ne ke ƙarewa, downloading ɗinsu ake, karantawa ake, musulunta ake, sanin menene labarin musuluncin shiga yake. Za ga suna cewa wannan ai ba wai ba ruwan wannan aikin da suke na 'yan zanga-zanga ba wai don sai addini ba. Ya ce suna cewa suna wa ɗan adantaka ne. Daga nan sai mutum ce shi ma ya zama musulunci, ya zama musulmin. Wani ma sai ce ya je ya karanta ga sunan. Yanzu kaga 'yan Hamas an kashe su, amma ta ɓangaren barin ƙasa addini, to addini ya buƙasa a sakamakon wani lamari ɗin. Sannan ya tona asirin waɗansu da yawa wanda ake ganin da sun maka tofi shikenan ka gama. Su ne Amerikawa, Yahuda. Yanzu kamar ƙasar Gaza, ka duba ɗan shi ake cewa zirin Gaza, ɗan ziri ne haka, amma a ce da Amerika da Ingila da Faransa da Jamus da Isra'ila har da Italy duk su taru akan ɗan wannan waje, a ce wajen wata 3 ana fafatawa. Aka ga Siriya tono, ko ba haka ba? Eh, mutum ke zan ci ubanku duk kuna jin tsoron shi, sai ya fara faɗa ɗan ƙaramin ku, sai aga an wuni ana kici kici ba a kada shi ba. Amma da duk me kuke tsoro? Da ya hara wani sai ka fara kyarkata, da ya hara wani sai ka fara kyarkata, sai ga ɗan ƙaramin ku ana ta fama da shi an kasa ka da shi. Kaga asirin shi ya tono, ashe ma duk barazana ne. Ina fata kun fahimci wannan abu. So wannan haka lamarin sunnar rayuwa da da'awa ta gada jama'a. Sai dai su annabawa da su malamai da masu da'awa kullun su Allah ke barin ambatansu. Yanzu su Abu Jahal da dole suka faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in fa ba an zo tarihi annabi baka jin labarin su. Haka ne ko ba haka ba? Waɗanda suka faɗa da Imam Malik in ba an zo tarihi ba baka jin mene? Baka jin labarin su. Wanda suka faɗa da Shafi, wanda suka faɗa da waye duka in ka tarkata da su Ibn Taymiyyah baka jin labarin sai an zo tarihin waɗannan mutanen. Sannan har yanzu waɗannan kuma su ne ake ambato da alkhairi a duniya. Yanzu wanda aka ce mashi Fir'auna sai ce Allah ya tsine mashi. Da an ce Musa sai ka ce mata tana cikin tahushi zan sa suna Musa. Wa ke da nasara kenan? Ina fata kun fahimta. To Allah ya samu dace. Haka wasu ke ta magana wai Malam Idris Alhaji Bauchi wai ya gudu, ya gudu, ya kaza, ya kaza. Jaraba ce wannan tabbata wuce ba mun kanta an wa annaba irin jarabawa ba, an wa mutanen kirki irin ta.
Imam Barbahari a ina ya mutu? Imam Bukhari ba barin garin ya ba shi ma? Imam Nasai, duk ga su nan. Amma tun da daƙiƙanci ya yawa akan wasu mutane, su suna ganin aga shi ne ya jawo kanshi. To su kuma wancan fa da suka jawo kansu, su ma sun jawo kansu kenan ko? Annabawan da suka yi abin nan. Ina fatan fahimci wannan abin. Dan ya saɓule, ya same, ya baggarin abin da ɗaya daga cikin dama kenan. Dama ɗayan biyu ne, ko dai ya haƙura ya ƙoda al'azima, ya zauna komai ta fanjama fanjam kamar da Imam Ahmad bin Hanbal ya yi, ko kuma ya hijira ya baggarin kamar da aka samu wasu malaman sun yi. Amma wallahi wannan kwata-kwata bai nuna cewa bai ci nasara ko ba kan gaskiya yake ba. Ina fatan fahimci wannan. Kwata-kwata bai nuna haka ɗin. Hasali ma nasarar shi ne abin da muka kwatanta yanzu. Ba ana labarin annabawa da mutanen kirki ana tsino kafarai ba? To ku hau midiya ku ga wa ake yaba, wa ake tsinewa kuma, tsakanin masu faɗa da shi Dr. Idris ɗin da shi kuma Dr. Idris ɗin. Ina fatan fahimci wannan abin. Karatu ne dai muka muna faɗa cewa ɗayan abu biyu ne, ko dai a ce matsalar siyasa an ƙi a face, wadda ita ce asalin matsalar siyasa, an ƙi a zo a faɗe ta a ce ita ce mushkilar, ko kuma matsalar addini. To karatu ne ko ai akwai malamai a Najeriya. In kan wannan karatun da ya ne, to sai a samu malamai yadda aka aljaba, sai a ce zo a ƙure shi, a zauna a karanta sai an ga bayan shi. In kuma an kasa ka da shi da hujja, to shikenan sai a sallama mai kuma. To wannan an san ba mafita a kai, ba za a iya kare shi a wannan abu. Shi sa ake ta wasa da abin, ake ta lallauɗa magana, gata nan gata nan, yau a ce an je kotu, yau an ce an yi wani abin nan. Kamar na faɗa, in siyasa ce kuma, shin waye wa laifi? Dan ya ƙi wa wani kamfen, ya ƙi wa gwamnan Bauchi kamfen, ya wa ɗaya opposite side ɗin kamfen, sai zama laifi? To shin ba ma kamfen shi bai kamata, bai halarci fito takarar gwamna ɗin ba ne? Halarci fito takarar gwamna ɗin. To amma fa ku ji, duk waɗanda fa suke faɗa da malamai da wayannan abubuwa ɗin ko, ƙarshen su baya kyau fa. Ba muna faɗa ba ne ku ce wani abun malaman da suke ba, muna ba malam bana Ƙauran Bauchi wasiyan nan, muna so ka koyi gare shi. Malaman da suke ziga ka da cewa kai kaza jihadi ne, wallahi ba su ƙwace ka ga Ubangiji ba. Ƙarya kai ma ka san ƙarya suke maka. Wallahi ba su ƙwace ka gaban Ubangiji ba. Radda Allah ya tashi kama ka, wallahi ba wanda zai ƙwace ka a cikin lamarin nan. Gefe ya koma sai samu wani sabon gwamnan da shi za su ringa yi. Wani sabon gwamnan za su samu, su cire ka gefe a manta da kai, ko gidanka ba za su zo barka gani. Ka shiga cikin bala'i za su koma kenan. In ma addu'a ne sai dai sun ga damfararka. A in su malamai ne da suka ce a kama shi ko kaza da kaza, a'a, sai ce ma ƙaura ka haɗa mana maƙabala da shi mu ƙure shi. Amma me yasa suka ce suka kuma suna cunawa? Ai yaƙin nasu ne, dan me za su makale su tura ka? Ina fatan fahimta. Sannan muna cewa Ƙauran Bauchi ka za ka tunani, ka zauna kai kaɗai kai tunani. Ƙarƙat yanzu misali a ce ka yanke mashi hukuncin kisa Malam Idris, riba mai kace a kai? Ka zauna kai nazari, akwai ta riba a ciki? Baka ci riba komai ba. Iyaka shi za mu ce Allahu akbar, yayi shahada. Ina fatan fahimta. Idan ba jinin da ya halasta a zubar ba ne ka zubar, sai ka ɗauka ranar alkiyama. Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u zalimina. Sai ka ɗauke in yana da nauyin kenan ka ɗauke kwata-kwata. Sannan an kira mai ciko wuyanka kuma yana cewa ya rabbi sal hadha lima qatalani. Gaya ta kenan. In kuma ba haka ba, za ka gama shekara 4 kuma ka tashi ka bar shi kuma yana nan yana amalantar shi kuma. Na masu haɗin faɗa sun koma gefe, wani gwamnan za su nema wanda zai ba su kujerun Maka da Umara da yan kuɗaɗe a jaka. Kai ma da ka daina ba su ka ce bari kai ma ka ɗauko ɓangaren wani abu da suka yi, za ka abin za ku fara da su kenan. Jama'a na fata kun fahimci wannan abin. Sannan ku kuma ƴan uwa musulmi na faɗin duniya, abin da muke fata shine ku yi addu'a ga shi Malam Idris Alhaji Bauchi, Allah ya ƙara tsare shi ya kashi da karewarsa.
Ala kowa ya tashi kuma jami'in kuma an haɗa a yi wannan addu'a don Allah ƙare. Allah, muna tawassuli gare ka da wannan karatu da muke, ya Allah. Allah ka tsare Malam Isa Abdul Aziz Bauchi. Allah ka yi mashi maganin dukkan abin da yake na damuwarsa ne. Allah ka tsare shi, ka shige mashi gaba, ka tsare tsarewa ka, ya Allah maɗaukakin sarki. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah da ya samu dace. To wannan abin da muke karatu shine duk yadda ka kai fa jama'a, wallahi da iya karatunka sai ka faɗa abin da wani ya ce ba haka ba ne. Inda ana iya karatu a yi a tashi lafiya, to da manzan Allah ya tashi lafiya, domin ya fi kowa tarihi nagari kafin ya zama annabi. Kafin a ce yau Allah ya aiko shi, ya fi kowa tarihi nagari. Tun da aka haife shi ana yana sifofi na kaza har da aka aiko shi, amma wallahi bai tsira ba. Sai da faɗa aka ce bai iya wa'azi ba. Da yau wa'azin sai aka ce mene? Ya subbul aliha, yana zagin alloli. Ya subbu aba'una aba'ana, yana zagin iyayenmu. Yusaffihu ahlamana, masu hankalin cikin ya ce duwa waye ne. Kaji fa dan gaggame wannan abin. Da haka abin da ke kan mai karatu da wa'azi shine kamar abin da Malam Albani sha faɗa mana shine fasda bima atumar war al jahilina. In dai ka san gaskiya ce ko, to karantar da ita kawai, ka kau da kai daga dukkan wani wanda zai maka wauta da faɗin wani magana daban. Allah dai ya samu dace. To shikenan sai ke cewa idan na shiga adkhul haythu adkhulu, duk inda na sa kafa ka sa kafa. Fa inni in ra'aytu ahadan akhafuhu alayka, idan na gani mutum ina ji maka tsoron shi, domin kamar da ga muku ganin mutum da Aliyu a lokacin ko ɗaya daga cikin sahabbai a lokacin nan, za a ce wannan shi ma shine za a haɗa mai kaca-kaca. Yace qumtu ila al-ha'id, zan tsaya jikin wata katanga. Al-ha'id ita ce katanga. Ka anni uslihu na ali, zan ga wani abu kamar ina gyara takalmina. To kun ga wannan kuma wata siyasa ce ta rayuwa da ustazai da waye kamata kowa iya. Akwai abubuwan da sai ka dan sa dabarbaru, ina fatan fahimta. Eh, sirrin rayuwa kenan. Amma kai ce a to muke da gaskiya, zo mu je. Ina fatan fahimta. Duk wanda taba ka Allah na zai aiko mala'ika Jibril. A ba haka ake ba. Yawa sai kai iya naka kai ma, ko ba haka ba? Yawa ya ce kai kuma wamdi anta, idan na tsaya ina dan kamar na gyara takalmi sai ka wuce kamar ba tare muke ba. Famada sai wuce, wa madaitu na wuce ma'ahu tare da shi, hatta da khala wa dakhaltu ma'ahu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, har ya shiga wajen manzon Allah, ni ma na shiga tare da shi. Wa qultu lahu, sai na ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a'rid alayya al-islama, manzon Allah ka bijiro mun da musulunci, ma'ana kai mun talla. A'rid ma'ana kai mun bayani, kamar me za a ce kenan, overview kenan ko, ka dan ba da bayanai na menene addinin musuluncin nan. Annabi ya ga mai karatun musulunci din, fa aradahu, annabi ya bijiro mai da karatun. Fa aslamtu makani, nan take na musulunta. Abu Dharr kenan al-Ghifari. Wa qala li, sai ce da ni, ya Aba Dharr, ya kai Abu Dharr, uktum hadha al-amr, ka ɓoye wannan lamari. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan fa shine zaman Maka. Shi sa malamai suke cewa a zaman Maka wayannan sabai ba maganar munafanci. Wanda ya musulunta ya taro a da ka ne, amma Madina ne da musulunci da ƙarfi ake samu munafukai, wanda su kuma in suka bayyana za a ƙwarzabe su. Sai yake cewa warji ila baladika, ka koma zuwa garinku. Fa idza balagaka zuhuruna, idan labarin bayyana mai isa a gare ka, fa aqbil, sai ka zo. Annabi yana da assurance cewa zai bayyana kenan, zai rinjaye kenan ko? Yace to kaji mun yi rinjaye mun bayyana, ka zo. Wa qultu, sai Abu Jar sai ya ce, wallazi ba'athaka bil haqq, ina rantsuwa da Allah da ya koka da gaskiya, la asrukhanna biha baina azhurihim, wala sai na buɗe muryata na kwarara ihu da kalmar nan ta kalmar shahada a cikin su kafaran, sai na yi karatun nan. Da ya wannan ɗan yaƙin ƙundin bala kenan. A kana gan ɗan uwansu ma yana ɓaɓɓoyewa. To faja ilal masjidi wa quraishun fihi. Abu Zar sai zo ta da ya zo masallacin Ka'aba, Qurayshawa suna nan an yi mankas. Fa qala, sai ce, ya ma'ashara Quraish, ya ku taron Qurayshawa, inni ashhadu an la ilaha illallah, Ni ina shaida ba an bauta bisa cancanta sai Allah shi kadai. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida annabi Muhammad bawansa ne kuma dan aikensa ne. Ya cika alƙawari kenan. To annabi dai shi san dalilin sai ba a bazar akai. Me yawa Allah kantar da shi cewa ba za a kashe shi ba kenan, ko ba haka ba? To amma kuma dama suna buƙatar su ji irin wannan ketar man din su ma a samu wani dan tawaye shi ma ya fito ya bayani. Ko mu ci abun ko? Faja ila yawa shikenan. Fa qalu, suka ce qumu ila hadha sabi, wannan ma ya rena mana wayo. Aka samu su aka ce ku tashi ku nufi wancan sabi'i, wancan duk wanda ya musunta a lokacin suna ce da shi mene as-sabi. Asalin sabi shine wanda ya canza addini zuwa wani addini a wajen su. To suna ganin annabi ya canza addini maguzanci ya kuma musulunci, ake ce sabi. Annabi sabi suke ce mashi, sannan sauran sabi ana ce sabi'awa. Kun tuna kissar Khalid ibn Walid ko? To Allah samu dace. Sai ya ce fa qamu, suka miƙe, fa duribtu da amuta, sai kai mun dukan da ya kamata in mutu. Ina fata fahimta. Yawwa, fa adrakanil Abbasu, ana haka kawai sai Abbas baffan manzan Allah kenan sai ya riske ni, fa akabba alayya, sai ya zo ya fada ya rufe ni. To ba ki Abbas ba. Summa aqbala alaihim, sannan sai da suka tsatsaya kuma sai ya fuskance su, fa qala, sai ya ce wailakum, kai can ku, taqtulun rajulan min gifari, yanzu ku za ku kashe mutum daga cikin kabilar Gifarawa, wa mutajirukum wa mamarrukum ala gifarin, hanyar da kasuwar ku ke bi da hanyar da kuke bi ku wuce wajen kasuwanci sai kun bi ta garin Gifarawa, kamar yadda 'yan hutsin nan suke a ƙasar Yemen. Ina fatan fahimta, duk jiragen kasuwanci da mai sai sun wuce ɗan garinsu. To ku tsokalo waɗannan mutane, to kuma jiragen ku ba su wuce ba kenan. Ina fatan fahimta. Yau suke to akwai matsala kenan. To shikenan, a faqala wa'anni, duk sai suka janye daga garin, suka fasa dukan kenan. Al'akala suka janye jiki. Falamma an asbatu algada, da na waye gari washe gari, raja'atu, sai na kuma fa qultu mithla ma qultu bil amsi, na ƙara faɗin irin abu na faɗa jiya. Har yau ma dai annabi hana shi ba. Kuna fata kuma ci abin. Ai wata siyasa kawai sai a hankali malam. Fa qalu, suka ce qumu ila hadha sabi'i, ko tashi ku kan wannan basabi'i. Fa suni abi mithla ma suni abi amsi, aka yi min irin dukan da aka yi min jiya. Wa adrakani Abbasu, Abbas ya zo riske ni, fa akabba alayya, ya rufa a kaina. Wa qala mithla maqalati bil amsi, ya faɗi irin maganarsa ta jiya. Qala, sai ce fa kana hadha awwala Islami Abi Dharr rahimahullahu ta'ala. Wannan shine farkon matsalar musuluncin Abu Dharr, Allah ya da rahama. Za mu ja burki a nan sai Allah kai mako gobe sai mu tashi kan wasu ƴan masail kaɗan daga cikin wannan hadisi. Abin ku faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdausi ta zama koma gare mu da iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka biya mana bukatunmu duniya kiyama, kai mana maganin dukkan matsalolinmu. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.